Zauren haɗin kan malamai na jihar Kano ya ce ya bibiyi halin da al'umma ta faɗa na ƙunci da tsanani da wahalhalu sakamakon hauhawar farashin kayan abinci da sauran muhimman abubuwan amfanin yau da kullum tare da ƙarancin abin hannu a gun al'ummar wannan ƙasa. Zauren ya kuma nuna damuwarsa game da taɓarɓarewar tarbiyya da zamantakewa da kuma yadda ake ƙara samun ƙaruwar aikata munanan laifuka sakamakon talauci da rashin samarwa da matasa aikin yi. A da haka zauren ya ja hankali tare da bayar da shawarwari ga gwamnatin tarayya da na jihohi da su gaggauta ɗaukar matakan da za a sama wa matasa aikin yi wanda za a kira shi da tsari na gaggawa domin ƙarfafa matasa. A ƙarƙashin wannan tsari za a shigar da matasa ayyukan ci gaba na gwamnati a ɓangaren gine-gine da gyara hanyoyi da aikin noma, wanda hakan zai taimaka wajen samar da aikin yi tare da wadata abinci. Sannan a samar da cibiyoyin sana'o'in hannu a dukkan jihohi domin baiwa matasa horon gaggawa tare da shigar da manhajar cusa kishin ƙasa da halayya ta gari a cikin kwanakin nan. Haka kuma zauren ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta kira taro na musamman tare da matasa da ƙungiyoyin da suke koke-koke game da halin da ƙasa take ciki domin ta ji ƙorafinsu tare da ɗaukar matakan da suka dace wajen kawo sauƙi ga al'umma. Zauren ya kuma yi kira ga mawadata da su ci gaba da samar da hanyoyin rage wa al'umma raɗaɗi ta hanyar tallafin abinci, kuɗin magani da sauran hanyoyin rayuwa. A ƙarshe zauren ya jaddada muhimmancin zaman lafiya da nisantar abin da zai ruruta wutar fitina da taɓarɓarewar halin tsaro, inda ya kira ga malamai da su jagoranci hanyoyin neman zaman lafiya da sauran wadatar arziki a ƙasar nan. Ma'aikatar Ilimi ta Najeriya ta amince da shekaru 16 ga matsayin mafi ƙaranci ga ɗalibai da ke neman shiga jami'a. Ministan Ilimi Farfesa Tahir Mamman ya sanar cewa za a fara ɗaukar ɗalibai masu shekaru 16 a makarantun gaba da sakandare ne daga shekarar 2025. Ministan ya sanar da haka ne a Abuja wurin taron masu ruwa da tsaki kan harkar shiga manyan makarantu wanda hukumar shirya jarrabawar shiga jami'a ta ƙasa JAMB ta shirya. Ya sanar da rage shekarun zuwa 16 ne bayan mahalarta taron sun tayar da hayaniya a lokacin da aka bayyana musu cewa shekaru 18 shine mafi ƙaranci da doka ta ƙayyade domin shiga manyan makarantu. A yayin taron, hukumar JAMB ta sanar da 140 a matsayin mafi ƙarancin maki don shiga jami'a a shekarar 2024. Shugaban hukumar JAMB Farfesa Ishaq Oloyede ya ƙara da cewa maki 100 ne mafi ƙaranci ga masu son shiga kwalejin kimiyya da fasaha da kwalejojin ilimi. A nan kuma makonni 11 bayan da fursunoni 69 suka tsere daga gidan gyaran hali na Suleja a jihar Neja. A ƙarshe gwamnatin tarayya ta bayyana hotuna da bayanan su. Hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya ta bayyana cewa an ɗauki matakin ne a ƙoƙarin ganowa, kamowa da kuma dawo da waɗanda suka tsere ɗin. Abubakar Umar, mai magana da yawun hukumar gidajen gyaran hali, ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar kuma aka wallafa a shafin hukumar na Facebook. Abubakar ya bayyana cewa sai da aka yi doguwar tattaunawa tsakanin hukumomin da abin ya shafa kafin aka wallafa sunayen, hotuna da bayanan fursunonin. A cewarsa hakan zai baiwa sauran jami'an tsaro da ma 'yan Najeriya damar sa ido domin gano fursunonin da suka tsere, wanda zai taimaka wajen maida su gidan gyaran halin. Sanarwar ta roƙi 'yan Najeriya da su ba hukumar haɗin kai wajen ganin an kama fursunonin da suka tsere domin daƙile matsalar tsaro da shigarsu jama'a ka iya haifarwa.